Gidan Kashe Ahu kashi na 24, wallafar Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi nake karanto ma mai sauraro a cikin wannan tashar ta Al'amarin Duniya TV. Kallon ta yi tun daga sama har ƙasa, wando ne a cikinta sai hijab da ta saka a kai, sai kuma kuɗin da ya ga ta riƙe a hannunta. Wani irin bugawa ƙirjin shi da ƙarfi, tun da yake a rayuwa yau ya taɓa jin irin wannan mummunan yanayin. Idon shi har wani dishi-dishi yake ji yana masa, ƙoƙari yake yi salati amma ya kasa saboda ba wai iyawa yayi ba. Da ƙyar iya furta kalmar "Oh my God." Ƙoƙari yayi ya matsa kusa da ita, wacce ita ma take a tsorace da ganin irin yanayin da yake ciki, kuma ta san tabbas bata da bakin mishi bayani domin ba lallai ba ne ya yarda da bayanin da za ta yi mishi. Gab da ita ya zo daidai saitin kunnenta ya matsa, sannan ya kira sunanta da faɗin "Afra." Shiru yayi kaman yana tunanin abin da zai faɗa. Wani irin ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, "Mai yasa kika fita ba tare da sani na ba? Sannan wajen wa kika je? Please Afra, kar ki abin da zai sa in fara zargin ki. Dan Allah bana son zargi ya shiga tsakanin mu ni da ke, please." Matsawa yayi daga kusa da ita tare da faɗin, "In kin shirya sai mu je." Yana faɗin haka yayi gaba har yayi taku uku zuwa huɗu, ya juyo ya kalle ta ya ce, "Ina jiran ki a mota," tare da fita. Jikinta a sanye ta yi ɗakin su, tafiya take kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki har ta ƙarasa cikin ɗakin su da ke hotel ɗin. Aisha ta kalle ta tare da faɗin, "Afra, kin ga David kuwa?" Afra kai ta ɗaga mata alaman eh ta gan shi tare da kallon Aisha ta ce, "Aisha, David ya gani na fito a ɗakin wannan mutumin kuma wallahi ran shi ya ɓaci, duk da ya so ya ɓoye fushinsa amma na ga tsabar fushi da kishi a idon shi. Wallahi ina son David, ina mai son su, bana tunanin zan iya cin amanar shi tunda na tabbata ina son shi. Na daina hulɗa da kowa, ke ma da kanki zaki iya shaida na, inda na san zai ganni ba zan je kiran wannan mutumin ba wallahi, domin ko kaɗan bana son fushin David." Aisha ta ce, "Kar ki damu, na san David yana son ki, ba zai kuma zarge ki akan aikata alfasha ba. Na tabbata son da yake miki ba zai yi zargin ki ba. Yanzu yana ina?" Afra ta ce, "Yana mota yana jira na." Aisha ta ce, "Yauwa, kin gani, inda yana zargin ki na tabbata ba zai ce zai jira ki ba. Sai dai ina son ki sani ki ƙara taka tsantsan, domin duk wata mace da ta yi irin wannan rayuwar to babu shakka sai ta fuskanci challenge, ma'ana ƙalubale. Wallahi Afra, David yana matuƙar son ki. Ki duba ki gani yau kwanan ki nawa a hotel duk saboda tsaron lafiyar ki, kuma duk kwana ɗaya kuɗi yake biya masu yawa, ga abincin da muke ci duk shi yake biya. Don haka ina so ki cire kowa da komai ki tsaya waje ɗaya. Wannan ita ce shawarar da zan baki a matsayina na ƙawarki 'yar uwarki mace kuma." Afra ta numfasa tare da faɗin, "Na gode sosai da shawarar da kika bani, sannan insha Allah zan yi taka tsantsan. Tabbas na san ina son David kuma ba zan so a ci wani abu da zai kawo mana zargi ya shiga tsakaninmu ba. Na san Aisha ke da kanki kin san ina taka tsantsan, yaushe rabonki da ki ji ina waya da wani namiji?" Aisha ta ce, "Haka ne, na san ai duk kin daina. Ina so ki ƙara kiyayewa sosai ne, rayuwa sai da." Afra ta ce, "Haka ne, Allah dai ya sa mu dace." Tare da faɗawa toilet bata fi minti 5 ba ta fito ta canza kaya, ta sa wata jallabiya baka tare da yana kanta da gyalen jallabiyar, ta feshe ko ina na jikinta da turare masu daɗin ƙamshi, sannan ta janyo wani ƙaramin akwatinta tare da kallon Aisha ta ce, "Za mu kama hanya, sai ki mana addu'an samun nasara." Aisha ta ce, "Insha Allahu," tare da fita. Suna fita suna hira, inda Afra ta ce ma Aisha, "A nan zaki zauna har na dawo koya?" Aisha ta ce, "A'a, gaskiya hostel zan koma, zai fi min sauƙi." Afra ta ce, "Okay." Har suka ƙarasa wajen motar David da ke zaune yana jiran su, wanda ya kifa kan shi akan sitiyarin motar shi, daga duka alamu tunani yake yi. Afra gaba ɗaya tausayin shi ya kama ta, buɗe bayan motar ta inda ta ajiye kayayyakinta. Hakan ya sa David ɗagowa daga duniyar da ya shilla, wato na tunani, tare da juyowa yana kallon ta. Ta gama saka kayan sannan ta ma Aisha sallama, yadda shi ma ya ma Aisha sallama, ta yi masa fatan alkhairi sannan suka wuce. Tuƙi David yake amma gaba ɗaya zuciyar shi ta kasa nutsuwa, wanda ya rasa dalili. Na farko ga abin da idon shi ya gane mishi yau akan Afra da kuɗin da ya gani a hannunta, wanda hakan ya yi matuƙar ɗaga mishi hankali.
Duk da yana ƙoƙarin ya tursasa ma zuciyar shi rashin yarda akan abin da ya gani, tare da son matsa ma zuciyar shi ta yarda da Afra ɗin, amma ya kasa. In ya tuna da kuɗin da ya gani a hannunta, bai taɓa tunanin zai yi kishi akan mace haka ba, bai taɓa tunanin zai so mace haka ba, bai taɓa tunanin zai tsinci kanshi cikin wannan mummunan halin ba. Ya san tabbas son Afra ya mishi yawa da ya tabbatar ba zai iya rayuwa ba tare da ita ba. Afra da gaba ɗaya a mugun tsoron shi take, musamman ganin yadda ya tamke mata fuska tare da ganin yadda yake ta shira da gudu akan titi kamar zai tashi sama. Ita kanta ta rasa mai yasa ya mata wani irin mugun kwarjini yau, wanda ta kasa mishi magana. Gaba ɗaya nauyin shi take ji, haɗi da jin kunyar sa akan ganin da ya mata. Duk da ta san bata aikata komai ba, amma ta san dole ko waye a matsayin shi ya zarge ta da aikata wani mummunan abu, musamman kuɗin da ke hannunta da ta tabbata ya gani. Ido ta lumshe tare da faɗin, "Oh my God, wayyo Allah na kenan," a Hausance a cikin ranta ta furta hakan. Uwa uba jikinta a matuƙar mace yake, wanda ta rasa dalilin hakan, ga wani faɗuwar gaba da gabanta yake mata sosai. Ta tabbata in dai ta ji irin wannan yanayin sau da yawa wani abu yakan faru, sai dai tana roƙon Allah a cikin ranta ya sa ta ga alkhairi ko kuma ta ji alkhairi. Mahaifiyar David ce a tsaye akan dad ɗin David da ya riƙe sanda mai ruwan zinari, sai kaiwa da komowa yake a cikin tankasheshen falon wanda ya haɗuwa ya haɗu. Duk wanda ya ga wannan tsaruwan falon ya san na mugun kusa ne. Yana kaiwa da komowa yana furta, "David, you break my trust akan wata mace wacce ba addinin ka ba kake gudun mu." Mom ɗin David ta ce, "Take it easy please, kar ka bari wannan abin ya saka ka cikin damuwa. Mu yi magana da shi, zai bar ta. I know it, na san my son ba zai ki jin maganar mu ba." Dad ɗin David cikin fushi ya ce, "Ba zan yi magana da shi ba, an bari ki ji in faɗa miki, ko ya bar ta ko in sa su duka a kashe min su, domin ba zan bari ya sa in ji kunya ba a ce yaro na yana soyayya da musulma. Chai, God forbid. Dole in ɗauki mataki tun da wuri. Na tura ma yarinyar aljanu, but she is lucky sun bar ta, sun yi tsafin su na musulmai sun kora aljanun, but this time in bata bar min yaro ba, kashe ta zan yi har lahira, domin ba zan mata da sauƙi ba. I promise. Gwara in ɗauki mataki tun wuri tun kafin labari ya canza, domin na san musulmai akwai yaudara. Kamar yadda ta mishi tsafin su ya fara santa, za ta iya mishi ya koma addinin su, and idan haka ya faru sai na kashe duka danginta, shi ma in kashe shi tunda bai da kishin addinin shi. But I know my son ba zai taɓa barin addinin ba tunda ya san shi ne gaskiya, and ko love da ya fara da ita jikina ya har yanzu yana bani wani abu ta mishi, but I will do anything just to take my son back to me. This is a father promise to his son." Mom ɗin David ta ce, "Haka ne, ni ma ina ji asiri suka mishi, domin in ba asiri ba ta ya zai juya mana baya ya guje mu, baya kiran mu, ya ƙi zuwa inda muke? In na kira shi kullum yana bani excuse mara amfani. Please ka yi komai domin yaro na ya dawo gare ni. I will support you, but please don't harm my son, I beg you. I will support you in any way, but I will not support you to harm him, and if you try it I will go against you." Dad ɗin David kallonta yake har ta gama, sannan ya saki wani murmushi tare da faɗin, "I don't need your support in this battle. I will fight it alone. And da kike cewa ba za ki supporting ɗina ba, what in ya musulunta, za ki yarda a bar shi ci gaba da rayuwa?" Cikin sauri ta ce, "Allah ya kyauta, my son will not do that." Tana nufin yaro na ba zai yi haka ba. I know him, na san shi, ba zai taɓa barin addininmu na kaka da kakanni ba. And if he try that mistake, idan kuma yayi wannan kuskuren, da kaina za ni ƙauyenmu in kira shi cikin ruwa in mare shi. He will go mad for the rest of his life. Zai zama mahaukaci har ƙarshen rayuwar shi. Please, ina fassara wasu turanci masu amfani yadda kowa zai gane, musamman masu bibiyar littafin ta YouTube wanda ba sa jin turanci sai French da wasu yaren. AS Ango kam an sha wanka an yi kyau. Kamal ne ya shigo cikin ɗakin yana faɗin, "Kai abokina, kaga yanda ka yi kyau kuwa?" AS ya taɓa baki tare da faɗin, Ina dad? Hope he is ready, domin so nake mu tafi tare." Kamal ya ce, "Kai, wannan zumuɗin akwai sauran time fa gaskiya. Ko wace ce wannan yarinyar ta tafi da kai, ji yanda ka wani ruɗe ka ƙosa ka je a ɗaura aure." Wani irin shu'umin murmushi AS yayi tare da faɗin, "Babu macen da za ta tafi da ni har in so ta in ji na ruɗe, babu ita. A wannan auren, let me tell you, Zan yi shi ne kawai, amma ba wai dan ina son yarinyar ba, ban taɓa son ta ba. Zan yi wannan auren ne domin in cika manufata akan yarinyar sannan in rabu da ita. Burina shine in maida ta bazawarar ƙarfi da yaji. So nake in ga ta koma ƙaramar bazawara yanda zan rage mata kima da daraja. Kamal sakan baki yana kallon shi, duk iskanci irin na Kamal ya ji hakan da abokin shi yake son aikatawa ba daidai ba ne. Ajiyar zuciya Kamal ya saki tare da faɗin, AS, please kar ka aikata mata haka. Ina mai roƙonka kar ka auri 'yar mutane in dai ba zama za ka yi da ita ba. Ana so mutum ya yi aure da kyakkyawan zuciya. Aure fa ba abin wasa ba ne domin sunna ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah kar ka yi wasa da wannan. AS ya dakatar da shi tare da faɗin, enough malam, ashe ka fara wa'azi ban sani ba, ikon Allah. To bari ka ji, ka san babu wanda ya isa ya sa ni in aikata abin da ban yi niyya ba, haka kuma babu wanda ya isa ya hana ni in dai raina ya raɗa min, to dole sai na yi. Ka daina ɓata bakinka da lokacinka. In za ka yi supporting ɗina you are welcome, in kuma ba za ka iya ba ga hanya, tare da nuna ma Kamal hanya. Kamal ya ce, AS, ba zan yi supporting ɗinka ba akan wannan abin. Na tabbata abin da kake aikatawa ba daidai ba ne. Ni da ka ganni na san ina aikata laifi, amma ba na son in cuci wani kar Allah ya kama ni da haƙƙinsa. Amma in tsakanina da Allah ne na san Allah mai gafara ne. Kamal kenan, ashe shi ma ya san yana laifi. To bari in ɗan yi tsokaci akan Kamal. Eh, tabbas Allah gafurur rahim ne, mai gafara ne ga bayinsa. Allah yana yafe ma bayinsa wanda suka tuba na tsakani da Allah suka kuma ƙauracewa abin da suke aikatawa. Amma ba wai ka ce ka tuba ba an jima ka koma ka ci gaba abin da kake aikatawa na laifi ba. Allah baya yafewa irin wannan mutane masu tuban mazuru. AS wayar shi ya ɗauka da ke ta faman ringing tare da dannawa ya sa a kunne dan ce na faɗin, okay, mu haɗu a can. Bayan ya kashe wayar ya kalli Kamal ya ce, za mu tafi ne ko za ka tsaya kai ta ma iska wa'azi? Kamal bai ce komai ba sai bin shi da ya yi inda suka fita harabar gidansu AS da ke garin Kano, inda motoci ne ma kama masu tsadan gaske a harabar gidan. Wasu kujeru da ke jere a gefe suka nufa inda aka jera kayan abinci. Daga duka alama shi ne ya buƙaci a kawo abincin wajen. Zama yayi ba tare da ya kalli komai na wajen ba inda yake ta faman danna wayar shi, fuskar shi tamke babu alaman wasa balle annuri, yasa ya fara zuba ma kanshi abinci. Bayan ya gama ya kalli AS ya ce, in yi serving ɗinka ne? AS ya ce, bana buƙata. Sharara gudu yake kamar zai tashi sama. Gaba ɗaya hankalin Afra a matuƙar tashe yake ganin tunda suka kamo hanya bai kula ta ba. Ajiyar zuciya ta sauke tare da faɗin, my dear, please zan sha ruwa. Rage gudu ya fara yi inda har ya tsaya cak ya faka motar a gefen titi, ya ɗauko mata ruwa a bayan motar na gora ya bata tare da ƙoƙarin ya ja motar su fara tafiya. Hannun shi ta riƙe tare da faɗin, please sweetheart, kayi haƙuri, na tabbata kana fushi da ni akan abin da ya faru da safe. Dan ƙoƙarin ture ta yi daga jikin shi amma ta maƙale shi da ƙarfi tare da faɗin, ba zan rabu da kai ba sai ka saurare ni. Cikin wani irin murya ya ce, Afra, please ki sake ni, kin san haramun ne ki dinga taɓa ni irin haka, please ki. Ta katse shi da faɗin, zan sake ka amma sai ka saurare ni. Ture ta yi da ƙarfi domin ya cire jikinta daga nashi. Kuka ta fara mai sauti, da ido ya bita cikin tashin hankali ya fara faɗa, please Afra, ki haƙuri ki bar wannan kukan, kin ga ban yi fakin waje mai kyau ba, please ki shiru mu wuce. Bata yi shiru ba sai ma kukan da ta ci gaba da yi wanda yake jin shi har cikin ran shi. Hakan ya sa ya janyo ta jikin shi tare da rungume ta yana faɗin, Afra, bana buƙatar ki min bayani, wallahi na yarda da ke, kuma ko da kin aikata wani laifi ina son ki haka. Tabbas Afra ina kishin ki, amma ya zan yi, babu yadda za mu yi da irin ƙaddarar mu. Bana son ganin kukan ki balle damuwar ki. Afra, ina so ki sani bana buƙatar ki ƙara amsan kuɗin kowane namiji. Zan tura miki miliyan 10 cikin account ɗinki, ki ajiye ki ta amfani da su. Idan sun ƙare ki yi min magana domin gaba ɗaya dukiyata taki ce. Dan Allah ki min alƙawari ba za ki ƙara cin kuɗin wani namiji ba in dai ina cikin wannan duniyar, muddin ba ɗan uwanki ba ne ya baki. Cikin kuka ta ce, na yi maka alƙawarin muddin rai ba zan ƙara amsan kuɗin wani namiji ba da sunan kyauta, in ma na amsa ba zan ci ba, I promise. A hankali ya furta mata kalmar I love you. Ta buɗe baki za ta bashi amsa da faɗin I love you too. Kawai suka ga trailer makare da kaya na ƙoƙarin faɗo musu kan mota. Kafin David Ya yi wani yunƙuri, ina tuni ta kifa akan motar su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To masu sauraro, mu je zuwa domin jin yadda za ta kaya. Sannan ina ba ma dukkan masoya haƙuri na rashin ji na kullum. Ayyuka ne suka yi min yawa, bani da lokaci kullum sai Saturday and Sunday saboda ina zuwa office. Gashi yanzu nake rubuta labarin, amma ina ganin zan dinga baku littafin duk ranar sati insha Allah. In kuma na samu lokaci kafin satin zan iya yi muku posting, but insha Allah kowane sati sa rai da ganin posting ɗina. Na gode, huta lafiya.